الرجيم من همزه ونفخه ونفخه. وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwana musulmi waɗanda suke halarce a wannan masallacin da ma waɗanda za su saurare mu ta kafafe daban-daban, ina muna cikakkiyar gaisuwa ta addinin Musulunci, gaisuwa daga wurin Allah, gaisuwa mai tsarki kuma mai albarka, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna yammacin Lahadi, 12 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1447, wanda ya daidai da 1 ga watan March, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam bisa ga lissafin gumakan Gregorian na da shekaru 2026. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke cikin unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma da kuma tunatarwa a kowane yammaci na wannan wata mai albarka kuma wata mai daraja, wato watan Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya muna jagora a cikin karatunmu. Zan fara da tambayoyi. Mai tambaya ta farko yake tambaya cewa ya ji a cikin karance-karance na ina cewa akwai layar zana ta ƙur'ani. Ko malamin shi ya faɗa mishi layar zana ga baki ɗaya tsafi ne. To abin ya kwance mai kai, shin yana son ya ji gaskiyar magana? To alhamdulillahi rabbil alamin, babu shakka akwai tsafe-tsafe, to amma mu ba mu karantar da su.
Ba mu yi ko ba mu karantarwa. Abinda na faɗi na cewa akwai layin zana ta Alƙur'ani gaskiya ce. Mutum ya zo ga ka ga wuri, kana ga wuri, yana dibin ka amma bai ganka ba. Ka duba littafin Al-Mustadrak ala Sahihai na Abu Abdullahi Al-Hakim an-Naisaburi, hadisi na 3376, Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 6511, sannan da Musnad na Abi Ya'la, hadisi na 53. Suna bayani lokacin da Suratul Lahab ta sabka. Alaran makaranta mana ita.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب. وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد.
Ta lokacin da wannan sura ta sauka, kun ga an ce tabbati ya da Abi Lahabin wa tabba ko? Hannun Abu Lahabi ya ƙunƙunta, wa tabba kuma ya ƙara ƙunƙunta. Ma agana anhu maluhu wa ma kasaba. Dukiya ce da ‘ya'ya ba su iya wadatar da shi da komai. Gobe kiyama zai ɗanɗane azaba kenan ko? Sai ya naran za ta lahabin, zai ɗanɗane wuta ma'abuciya ruruwa, ma'abuciya harshe. Sai ya naran za ta lahabin wa mura'atuhu. Sai aka yi ƙat'un na atiko, sai aka ce wa mura'atuhu maimakon wa mura'atahu. Wa mura'atuhu hammalatul wa mura'atuhu
حمالة الحطب.
Eh?
حمالة الحطب.
Hammalatul khatab, nan ne nake magana. Aka yi qat'in na'ati wa mar'atuhu, da matar shi hammalata, sai ba a ce hammalatu ba ko? Hammalatul khatab fi jidiha hablum min masad. Mata Abu Jahal ana kiranta Ummu Jamil, mace ce mai matukan kyawu ko mai alfakari, wadda take sanyo zinari ko ina. Za ka ganta da sarƙoƙi na zinari da murjani da lu'ulu'u da mi ta sanyo, tana alfahari, tana alfarma. Sai Allah ya ce fi jidiha, cikin wuyanta, hablum, akwai abin nan tsawo, ko kuma akwai wata igiya min masadin ko wadda ta kaba. Sai ta dibi zinarinta, wannan zinari yanzu shi ake ce ma igiya kaba. Hoton Muhammad Diyari na muke nan. Sai ta biɗe makami, ta ce zan je yau in gwada ma Muhammad cewa ni tsagiyar ce. Ina za ta ganin annabi? Ta tambaya nan, ta tambaya na, har aka ce mata yana masallaci. Ta shigo masallaci, sai ta tarar da manzon Allah tare da Abubakar, tana riƙe da makami. Kaga Abubakar zai yi ƙoƙari ya miƙe ko? Don kun san Abubakar ba zai yadda a taɓi manzon Allah ba. Manzon Allah ya riƙe Abubakar ya ce zauna dai. Ya ce tana fa iya ganin ka nan wurin ga ya Rasulallah. Manzon Allah ya ce ai ba za ta gani ba. Manzon Allah ya ce ba za ta gani ba.
Ta zo ta diba, ga ta kusa ga manzon Allah tsaye, tana faɗi, "Ina kake?" Ta diba can, ta diba can, har tsallaka kafafun Annabi ta yi, amma ba ta gan shi ba. Da nan sai ta juya ta koma tana waƙa, tana muzammaman abaina wa dinahu wa amrahu abaina wa dinahu alaina. A rera waƙa juya na zaune cikin masallaci, amma ko bata gan shi ba. Akwai abin da ya karanta. Sannan akwai wasu ayoyi guda uku wayanda na ba da biyu, ban ba da ɗayan ba. Ina ganin ko lokacin da muke karatu Suratul Isra ne, duk wanda ya karanta su, mugu ya fuskanto shi har ya samu karanta su, mugun bai iso gare shi ba, to ba zai gan shi ba. Kuma ni shahidi ne akan wannan, domin akwai wani mutum wanda yake ga jikina sosai, duk abin da ya shafe shi jiniki ya shafe ni. Wayannan barayi 'yan bandit in wayannan da kuke gani suka je garinsu, ƙauyen da yake. Dama ma na bashi na ce da ya ji wani haya-haya to ya karanta. Ya karanta. Abin mamaki, gida akwai ɗakuna, akwai mutane da yawa cikin gidan, amma sai ga ɓarayin sun shigo da bindigoginsu, su shiga wannan ɗaki su fita, su shiga wancan ɗakin su fita, su shiga wannan su fita, suna faɗin shagun sun gudu. Ya ce ga mu zaune, ga mu zaune, amma faɗin suka yi shagun sun gudu. Sannan ko wajen tafiye-tafiyen da muka yi wajen jaje ƙauyuka mutanen da ake kashewa, mukan fita mun shiga ƙauye wajen 65, mai musu jaje da sauransu da kuma addu'o'i na cewa Allah ya tsare. Akwai inda muka haɗu da bandit ɗin ai, in na ɗaga kai na dube su sai dai kawai ka ga mutum ya nuna kai ne. To akwai layan zana tabbas. Babu isasshen lokacin da zan tsaya kan wannan topic ɗin, amma akwai ta tabbas, kuma malaman musulunci sun karantar da ita tabbas, kuma wasu sun yi aiki da ita ta yi aiki tabbas, kuma wasu sun karɓa ga hannuna kuma tabbas ta yi aiki. To sai dai gabanin abu ya yi ma ciri ya zama ta ya riga ya kawo gare ka, abin kana jin motsin shi kai, to kai ka gama da shi, sai dai ka koma gefe kana kallon shi. In ma fita za ka yi cikin ɗaki ka sa makulli ka rufe, ka kira, ka je ka kira jama'a, sai ka aikata mishi. Amma lallai akwai layan zana ta ƙur'ani, tabbas akwai ta. Kun ji wannan hadisin kurum ya tabbatar muna da haka ko? To akwai ire-irensu. Ka je dai ka samu karatunmu na Suratul Isra, na yi ta bayani akai har wata daga cikin ayoyin na bayar ko? Nace sai ku je ku nemi wasu sauran cikon. Ina nufin ku je makaranta kenan wajen malamai.
Ku yi karatu, ko malamai na sunna, malamai na gaskiya, ku yi karatu idan kana son ka san haka. Mai tambaya ta biyu duka dai mutanen ƙauye ne. Ya ce, malam, 'yan bandit sun shigo garinmu, to dama muna da bindiga. Garin 'yan harbi ɗan bandit ɗin ɗan bindiga, sai dai harbi ɗan uwana, saboda cikin dare ne, cikin duhu, ba mu da wuta garinmu. To menene hukunci na? Alhamdulillah, hukuncinka shine kayi qatul khata'i ko kisa na kuskure. Ba wai kowane kisa ne ake cewa a kashe mutum ba. Akwai lokacin da mota za ta kashe mutum, mai motar ma a ce tafi. Akwai majalisu waɗanda ya kamata a ce an yi waɗanda suke kula da wannan. Mai motar a ce tafi, ba ka yi komi ba. Ba ka yi komai ba, ba ka yi laifi ko guda ba, ba ka biyan diya, sa'an nan ba ka azumi, ba ka komai, ba ka kashe kowa ba, shi ya kashe kai ne. Mai mota na tafiya, mai mashin ya shawo da gudu, daɗa shaye-shaye ya yi ƙaƙa, sai zo rafi motar nan kawai ya faɗi. Yana faɗuwa, hannun mashin ya dawo sai ya bugi kai ne daidai kunnen shi, sai jini ya ɓare cikin kunnuwan shi da kuma hanci da baki. Nan take ya mutu. Aka zo aka diba, menene laifin mai mota? In ma ya ga dama sai ce 'yan uwan masu mashin su zo su biya shi mota ce, su gyara mai inda aka lankwashe mai, don ba shi ya kashe shi ba. To wannan banda cikakken bayanin abin da ya faru, shin shiga ya yi irin ta 'yan bandit ɗin ka kashe shi, koko bullet ɗin ne ya tafi waje ya samu ɗan bandit ɗin, bai same shi ba ya kashe shi, ko ƙaƙa? Ina da buƙatar in samu wannan ƙarin bayanin. Amma dai in halbawa ne kai kana tunanin ɗan bandit ne, ashe ba shi ba ne, to kayi ƙatalul khata'i, kisa na kuskure, wanda hukunci ne na nan tafe nan tafe gaba kaɗan ko wajen kisasi. Ba za a kashe ka ba, amma za ka biya diya. Za ka biya mi?
Diya.
Za ka biya diya. Ina fatar an fahimta. Na uku ya ce, malam, an ce duk wanda ya zo muku da kalmar Allah, to kada ku ce kafiri ne. Wanda duk ya zo muku da kalmar Allah, haka aya ko take ba haka take ba. Wanda duk ya muku sallama ko, kada ku ce mishi lasta bi mu'minin. Allah ran kana ya kame ayar.
لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة.
Wannan mu'jizar Qur'ani kenan ko?
ولا تقولوا لمن ألقى
Wala taqulu liman alqa alaykumus salam ilaykumus salam lasta bimu'min.
إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون
Wanda ya zo muku da sallama kada ku ce ba mumini ba ne. Akwai hadisin Usama bin Zaid wanda ana yaƙi ya ɗauki takobi ya kai ya sare wani kafuri, sai kafuri ya yi kalmar shahada. Yana kalmar shahada sai ce, kai, wannan kalmar shahada ka yi ta ne in kashe ka. Sai sa takobi ya ɗauke kai ne. Sai je wajen manzon Allah. Mutane suka ruga aka ba manzon Allah labari. Manzon Allah yake, ya kai Usama, ya za ka yi da la ilaha illallah gobe kiyama? Ya za ka yi da la ilaha illallah gobe kiyama? Yana ambatonta ka sa kuma abu ka kashe shi. To shine banda sun shigo cikin garin su suna Allahu akbar, Allahu akbar, wai ya halatta su farma bandit din su fara kashi ko kuma a'a? Haka za su yi. Wannan kayi fahimta wadda take gurguwar fahimta. Wanga bai da makami ya yi haka, ya yi saranda ko? Kai kake riƙe da makami. Ba ma wanga shi ke riƙe da makamin ba, ko makamin har ba shi ya kai, kuma ka ga yana kashin wasu. Kabbarar da yake yi bata hana mai kashin musulmi ba. Wancan ko ya yadda takobi ya yi saranda. Da banda za su shigo cikin garin ku su yadda bindiga duka su yi saranda, ku kwashe bindigogin ku riƙe ga hannunku su yi saranda, sai su ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. To ba ku cewa ba mu ne ba ne, sai dai ku kai su kotu yanzu. Kotu ita kuma za ta yi musu shari'a. Kai mutum nawa ka kashe? Kai mutum nawa ka kashe? Kai mutum nawa ka kashe? Wanda aka samu bai taɓa kisa ba a kashe shi, wanda aka samu ya taɓa kisa kuma za a kashe shi. An fahimci wannan? Amma wancan na wanda kake nufi cikin hadisi ya riga ya saki kari. Wayan ga ko shigowa za su yi da yaudara, suna kabbara suna halbin ku. Kana jin kukan bindiga, kana jin ruwan bule suna hita ko ina ko? Don haka ba iri ɗaya ba ne. In kun ji irin wa'annan, in kuna da layan zana ku yi su fa ganin kuma kun huta. In ba ku da ita kuma, to ku san matakin da kun ka ɗauka, ku kare kanku. Saboda ya kamata a ce akwai soja, akwai me, akwai me waɗanda suke wannan aikin ko? Wanga aiki ne na Yahudawa, kuma insha Allahu ta'ala an kusan kai ƙarshen shi. To sai mu ci gaba da karatunmu. Allah Maɗaukakin sarki a Suratul Baqara aya ta 177 nan muka tsaya ko? Allah ramu sai ka sake karanta muna ita.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
To, kun ga shi wancan mai ma tambaya akan layan zana. Akwai lokacin da wasu mutane suke komawa mujabu da'awa. Ya zanto abin da sun ka roƙi Allah ma Allah yi zai yi. Duk abin da suka roƙi Allah, in yau bandit ya shigo garinsu suka ce Allahumma a'im basarahum, ya Allah ka makabtar da ganinsu, to duk za su koma makafi. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bara'u minhum ko? Sannan irin su Sa'ad ibn Abi Waqqas, wanda wasu yara samari masu son fitina, masu gauni da zafin addini, wayanda saboda gauninsu har sun fita daga cikin sunna sun koma khawarij ba su sani ba. Dama yaro ya zan yana da hamasa ta addini, ga ƙaramin ilimi kuma ga rashin ladabi, to kai tsaye yanzu zai koma cikin khawarij, ya riƙa kafarta musulmi yana halatta jininsu. Shi yasa ake son ko yaushe zamanto yara samari a riƙa ba su ilimi. Don haka suka sa wani gaba, wani dattijo gaba, wani suka cimma Amirul Mu'minin Umar Ibn al-Khattab, Allah madaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Suka ce sun zo da complain, wanda dama sun gama bakinsu. Ya ce me ke tafe da ku? Suka ce mun kawo ƙarar shugabanmu, limamin da ka samu ne ya riƙa ba mu sallah, mun kawo ƙarar shi. Ya ce me ke faruwa? Suka ce bai iya sallah ba. Wannan wanda suke cewa fa bai iya sallah ba, tun da aka fallanta sallah da shi aka sallah da shi manzon Allah ke sallah har manzon Allah ya bar duniya. Ɗalibin manzon Allah ne, kuma yana cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina, matseranta na farko daga cikin muhajirai yana cikin su. Shi har gani yake idan an ɗebe dangin annabi, an ɗebe gidan annabi gaba ɗai, shine na uku da musulunta. Yana nan cikin Sahihul Bukhari. Ya karanci addini tsawon shekara kusan 20 ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya koyi sallah ga annabi, ya yi digiri, ya yi masters, ya yi PhD, yanzu profesa ne na sallah. Amma sun ce bai iya sallah ba. Umar ya ce, Sa'adu, ka ji abin da suke faɗi?
Sa'adu ya je garin kare kai na kawai zace can su ɗaina, amma bai yiwu a ce baka iya sallah ba. Wanda bai iya sallah ba shi ake sa cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna, tunda an ce Abubakarin fil janna, wa Umaru fil janna, wa Usman fil janna, wa Ali fil janna, wa Abdurrahman fil janna, wa Abu Ubayda fil janna, wa Sa'ad fil janna, shine Sa'ad ibn Abi Waqqas. Kuma lokacin yaƙin Uhud manzo Allah ya ce ya Sa'adu fidaka abi wa ummi. Lokacin da wani ya zo yana son ya kai ga manzo Allah, Sa'adu ya kora wannan mutumin har sai lallagen mutumin ya cire ya koma tsirara yana gudu. Manzon Allah ya juya ya dubi Sa'adu ya girgiza kai ya ce ya Sa'adu fidaka abi wa ummi. Ya kai Sa'adu, na baka uwata, na baka ubana, fansa ne gare ka. To amma kuma gashi an ce bai iya sallah ba. Wasu samari waɗanda suka taso daga baya suka iske musulunci sun ce bai iya sallah ba. Shi da yana raye aka fara saukar da wahayi. Yana raye aka fara saukar da wahayi. Yana da matsayoya daban-daban cikin musulunci, amma kuma sun ce bai iya sallah ba. Sai Sa'adu ya dubi wannan babban nasu wanda shi ke magana, ya ce Allahumma a in basarahu, ya Allah ka makabtar da shi, sa'an nan ka gitta shi ga fitina, ka tsawaitar da rai ne kuma ka gitta shi ga fitina. Haka ko ta faru. Bai tashi zama area boys ba sai da ya kai wajen shekara 90, sannan ya shiga cikin area boys, suna shan daga, suna shan wiwi, suna shan duk wani abu da ka sani. In ya ga yarinya ta zo sai ya bi ta da gudu. Idan ya bi ta da gudu sai ya kamo ta, ya riƙo gabanta, ya riƙo mamanta, ta kucce ta bugai tsohon banza. Sai ce ai wannan ba wani abu ba ne face addu'ar Sa'adu. Asaba ni da wata Sa'ad. Ya ce wallahi da addu'ar Sa'adu ta kama ni. Da can na ƙware nake, amma addu'ar Sa'adu ta kama ni. Su wannan da sun roƙa da Allah ya yi. Don haka akwai mujabu da'awa waɗanda in Allah ya sa kuna da su shikenan. Sai ku ga sai dai su zagaya ko? Kaga sun biyo ne ƙauye sun yi wani guri wurin da ba naku ba. To wannan ayar tana ba karantar da mu yadda in kana son kai ma ka zamo cikin mujabud da'awa, to ka riƙe koyarwar da ke cikinta, domin aya ce mai matuƙar karantarwa, ta ƙunshi abubuwa da dama, kuma aya ce da za ta yi gyara mai yawa ga al'ummarmu ta yau. Domin al'ummar mu yau abin da kawai suka ɗauka musulunci shine ka ji an yi kiran sallah, ka yi alwala, ka je masallaci ka yi sallah, in ka dawo ka ci gaba da ɓarnaka. Ko ba haka mutane suka ɗauka ba? Da zaran dai an ga kana sallah to shi kenan, kai da ka ji kana sallah kai jin ka kai ka kai wani Abubakar, ko kuma kila ma ka kusan cimma Umar, ko ka kusan cimma Usmanu, ko kila ma ka kai matsayin Ali. Tunda dai in an yi kira kana aje aikin da kake yi ka je ka yi sallah. To shine Allah ya ce laisal birra, ba shine imani ba, ba shine musulunci ba, ko ba shine da'a ba.
Wannan kalmar ta albirra duka tana fassaruwa ga wayannan guda uku gaba ɗansu tare. Ba shine ɗa'ar Allah ba, ko ba shine musulunci ba, sa'annan ba shine imani ba. An gane? Duk da yake mafi yawan malamai sun fi fassara ta da cewa imani. To ai imani dai kaga ana maganar musulunci kenan. Ɗayan babu musulunci, ina imani yake? In babu da'a kuma ina imani yake? Ai al-imanu qawlun wa fi'lun wa i'tiqadun. Kaga wannan ayyuka na da'a suna cikin ɓangaren imani. So laisal birra ba shine imani ba, ko ba shine musulunci ba, kuma ba shine da'ar Allah ba. An tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghribi, yazan kawai kuna juyar da fuskokinku kuna yin sallah, kuna fuskantar mahudar rana kuma faɗar rana. Ya danganta daga kowane ɓangare na duniya kuke. Daman dai ba gabas ake kallo a yi sallah ba ko? Kun ga ƙasar Hausa mun shiga cikin marhala daban-daban. Da matan aure jere ake dibi a yi sallah, inda jeren ɗakin take kallo, in ta gyara jere kuma gabas ɗinta ta canza, alƙibla ta canza ta koma na inda jeren yake. Aka gano cewa a'a, ba haka ba ne, gabas ake kallo. To shikenan kuma sai suka yanke hukunci da cewa gabas ake kallo, gabas ake kallo, gabas ake kallo. To wanda yake nafiya wanda take yamma ga Makka, su suke kallon gabas ko? In kana yamma, ɗakin Ka'aba, wannan masallacin, wannan ɗakin nan ake kallo, nan masallacin na Ka'aba, wanda ke cikin masallaci kuma Ka'aba yake kallo. Shi yasa kuka ga wanda ya zo ake hajji zai ga mutane waɗanda suke gabas ɗin Ka'aba suna kallon yamma, waɗanda suke yamma ga Ka'aba suna kallon gabas, na kudu fa suna kallon arewa, na arewa fa suna kallon kudu. Ya aka yi duka ba su jera suka kalli gabas ba? Saboda ba gabas ce ake kallo ba. An fahimta? Duk inda ka je ka yi ijtihadi ka ga cewa ka gano inda alƙiblar ka take. Duk da muna alƙiblar mu ba gabas take tsaye straight ba, amma dai malaman musulunci sun ce akwai rangwame, saboda yanzu ne ma aka samu na'urori waɗanda aka gano haka. Can da ɗaukan muka da ka tafi gabas tsaye sai ɗakin Ka'aba, in ka je gabas tsaye sai Ethiopia, can za ka faɗa, can kake kallo. Dole gabas sai ta ɗan karkata zuwa arewa, nan ne ɗakin Ka'aba yake. To amma akwai malamai, ka samu littafin Subulus Salam na Sheikh Amir Lamani As-San'ani, za ka ga ya kawo cewa in dai ka kwatanta dai, ba dole sai ka ta yi straight daidai da ita ba, ka dai ɗan dai kwatanta iya ƙoƙarin ka, ka dibi haujin da take, to shi kenan ya yi. Kuma wannan malamanmu, iyayenmu na musulunci da shi suka yi amfani. Ya kasance alƙiblanmu ta kasance gabas, amma ba gabas east daidai waje da shi ne alƙiblanmu ba, dole ne sai ya kasance north east, amma ya kasance ya fi karkatuwa zuwa ga gabas bisa ga yadda yake yin north. Menene north? Arewa.
Shine ɗakin Ka'aba. Ka je ka ɗauko map. Wannan map ɗin ma kada ka ce aiki Yahuda ne, musulmi ya fara yin shi. Musulmi ya fara zana shi, kuma ya zana shi da accuracy wanda yake kusan 99% accuracy. Sannan daga baya turawan suka ɗauka. Abubuwan duka namu ne, ɗauka suka yi daga baya. Watsaurawa muka yi, muka koma muna ta harkokin duniya, muka koma muna ta wasu abubuwa waɗanda Allah bai samu ba. Ya ƙuluna ma la yaf'alun wa yaf'aluna ma la yu'marun. In mun karanta Qur'ani ga abin da an ka ce mu yi, amma kuma in mun ka tashi ayyukan mu kuma ga abin da muke aikatawa, sai zan ba Qur'anin muka mai mu hankali ba, ba mu itibari. Allah ya ce fa atabiru ya ulul albabi, ko ya ku masu hankali, ya ce ku yi lura, ku tsaya ku dubi Qur'anin nan. Za ka samu biology ciki, za ka samu physics ciki, za ka samu chemistry ciki, za ka samu biology ciki, za ka samu kowane subject, mathematics, komi za ka samu cikin ƙur'ani. Na yi ta ba mu misali su oceanography, physics, za ka samu density, cewa ruwa waɗanda suka fi wasu ruwa density in sun zo ba su garwayewa wuri guda, ko marajal baharaini.
يلتقيان. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce Allah shi ne wanda ya game wasu tekuna guda biyu, yaltaqiyan, suna haɗuwa da juna. Marajal baharaini yaltaqiyan bainahuma barzakhun, ya ce tsakanin su akwai wani shinge. Wannan shingen shine suka ce akwai density difference, shinge ne na density, mass all over volume. Kaga yanzu ka dawo kana physics. Kuma wa min ayatihi, kuma ya ce hamalnakum fi abin nan.
ومن آياته.
Hamalnakum fil jariya, ya yake shi, ya aya take? Eh.
Eh? Ba ita ba ko?
Cikin wannan, cikin Yasin ne nake magana.
Ok, abun nan.
Hamalnakum fil jariya, ni nan shine mahallu shahid ɗina, cewa Allah ya ɗauke ku cikin ruwa waɗanda suke gudanawa, ruwa waɗanda suke mi?
Masu gudana.
Suke gudanawa. Yanzu idan ka ɗauki ɗan makullinka ka jefa shi cikin gulbi, mi zai yi? Amma za ka ga ƙaton jirgi an yi wata 6 ana mai lodi kuma yana tafiya sama. Allah ya ce aya ce. To duk abin da ya ce aya ce na nufin a tsaya a yi dubi zuwa gare shi. Su da suka tsaya suka duba, sai suka gano a ce matsalar density dai ce, mass all over volume. Suka ce density of water is 1, sannan mass shine loading da za a samu jirgi, all over volume. Volume kuma shine faɗin jirgin da kuma empty spaces waɗanda suke cikin jirgin, da kuma mass of air, mass of air. Idan kai volume, kai jirgin ruwa ka cika shi da ruwa, ka auna yawan ruwan, menene lita nawa ne, kai divide by, sannan ka je ka auna nauyinsu, kai divide by volume, to shikenan kai tsaye za ka gane In ya kai 1, to jirgin zai tafi tangal-tangal. In ya tafi 0.9, jirgi zai tafi lafiya lau. 0.8, 0.7, wanda ya tafi 0.3, 0.2, shi irin wannan jirgin ma ya ma wuce iyaka. Don haka komai girman abu, jihar Sokoto ana iya jirgin da zai ɗauka ta a jefa ta cikin ruwa. An gane?
وآية لهم أنا حملنا ذريتهم، وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشاء نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون.
Wa ayatul lahum anna Wannan ita ce ayar da nake magana tabbas. Jirgi wanda ake malodi filfilkil mashhun, jirgi wanda ake malodi. To na cikin ayar Allah, duk abin da yake ayar Allah kuma ya baka dama ka je ka yi bincike a kai ne. Idan ka yi bincike a kai ne za ka gano wani ilimi. Kaga physics ne, duka harkar density ne. Da zaran density ne ya kai 1 ko kuma ya ɗara 1, wannan jirgin nutsatse a suna ne in ya ɗara 1. In density bai kai, bai zarce 1, ya kasa 1, wannan jirgin in ka ɗauki rabin duniya ka aza mai na lafiya lau kuna tafiya. Pacific Ocean ya kwashe 1/3 na duniya ko? Wallahi ana jirgin ruwa wanda ana iya ɗaukar Najeriya a yanke ta gaba ɗaya a sa ta cikin jirgin a jefa cikin Pacific Ocean ko ba ta nutsiya ta yi tafiya. Amma ka ɗauki allura, wannan allura ka jefa cikin ruwa kuma ta nutse. So kaga ilmuma ne waɗanda gare mu suka ɗebe su. Jirgin sama musulmi ya fara yi, ko ba haka yake ba? Jirgin sama musulmi ya fara yi. Wannan acid da kuke gani musulmi ya fara yin su hydrochloric acid, su tetraoxosulfuric acid, su sodium hydroxide basis ko da makaman musulmi suka fara yin su. Kuma duka ilimi ne wanda bincikensu ne cikin ƙur'ani, tunda Allah ya ce fa atabiru ya ulal albabi. Don haka za su yi ta itibari, su yi ta dibi, su yi ta dubi, suna fitarwa, sai kaga suna fitar da abubuwa waɗanda ba ka iya sani. Yanzu raƙumi ka dubi yadda Allah ya halicce shi. Yana da bambanci da halittarka, sannan yana representing animal kingdom. Allah ya kalle ya ce muna mai dubi zuwa ga yadda ya halitta raƙumi ko? Za ka iya kawo?
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت.
Allah ya ce afala yanzuruna, shin ba su dubi ilal ibili zuwa ga raƙumi, kaifa khuliqat, ya aka halicce shi? Kaga za ka fara tun cikin ciki, embryology kenan. Yaya ake fara halitta? Tun daga cell, sperm cell da ovum, yadda suke haɗuwa. In ka ci gaba da bincike da yadda suke multiplying ta mitosis, suna multiplying, da yadda ake forming kaza, da yadda ake forming specialized cells, wannan ya koma kaza, wannan ya koma kaza, har a gama halitta shiga baki ɗaya. Allah ya ce ba ku dubi. To da mi da idanunka za ka dube su? Dole sai da mi? Sai da microscope. Tun da nan Robert Hooke ya san da cewa ya kamata a yi microscope. Don haka a shekara ta 1665 ya yi microscope, ya duba ga wani plant cell, wani cork, yana duba haka sai ga cell membrane na cells, sorry, cell wall, cellular cell walls na wannan katakon. Yana dubawa haka yadda cellular cell wall, Sai laƙa musu cell, little box shine cell. Daga nan aka ci gaba da ƙara ma microscope ƙarfi har ya zamo ana ganin abin da yake cikin cell ɗin. Aka raba shi into cytoplasm da nucleus. Nucleus can chromatid suke, ko kuma mu ce chromosomes da nucleolus. Su kuma duk organelles suna cikin cytoplasm. Cytoplasm kuma is a jelly-like liquid. Za ka ga su mitochondrion, na ake samar da energy, shi a kitchen na ake samar da energy cikin cell, na ake ɗaukar iskan da ka shaƙa a haɗa shi da abinci glucose wanda ka ci, a markaɗe shi, a fitar da energy ta hanyar wani batiri wanda ake kira ATP, adenosine triphosphate. Kai kuma jikinka ya zo ya yi amfani da wannan batiri, ya zuƙe shi. In ya zuƙe shi, batirin rechargeable ne, sai koma ADP, adenosine diphosphate. Sai a sake mayar da shi a yi recharging ɗine na aka samu rechargeable battery. Batir wanda ke iya zama rechargeable bayan an zuƙe wuta ta kuma a sake sa mai wata. Aka zo su lysosomes, su chromosomes, sorry, abin nan ribosomes masu synthesis na protein, suna samun instruction kuma daga can cikin nucleus. Aka samu rough endoplasmic reticulum, smooth endoplasmic reticulum, duk aka same su ga sunan. Sannan jikin icce in ka taba shi za ka gane shi da ƙarfi ko? Jikin dabba fa za ka gan shi da laushi. Me yasa? Saboda shi yana da wani abu da ake kira cellular cell wall. Kai ko baka da shi, shi yana da cellular cell wall. Sannan can cikin cellular cell wall yana da plasma membrane. Kai ko plasma membrane ɗaya gare ka. Plasma membrane ba ta da ƙarfi, don haka jikinka. Sannan it is selectively permeable. Don haka in ka ci abinci cikin ciki, ya shiga cikin cikinka. Ya aka yi baka mamaki kana ganin jiwa, sai a kawo ma kwano ko ƙwarya cike da fura ka sha, zuwa an jima sai kaga kana jin ka tashi kana ihu. Kaga zai a selectively permeable. Can cikin ciki za a yi digesting nashi. Akwai digestive enzymes ko waɗanda suke digesting na wannan, na waɗannan abubuwan. An gane? Akwai wasu juice waɗanda suke suka narkar da abincin, sannan a yi absorbing na abincin. In an ka yi absorption, a sashi cikin jini. In ya shiga cikin jini, jini kuma yana zagayawa ko'ina, jini ya raba ya kai ma ko'ina nashi. Idanunka da kake gani dushi-dushi, bayan an sha ruwa sai ka koma garau, su ma an ba su nasu kaso. Sannan jinin nan shi ke ɗaukar iskan da ka shaƙa, ya ɗauki oxygen ya kai, kuma ya tsaya ya jira a bashi carbon dioxide ya dawo da shi. Sannan ga anatomy, yadda ƙasan jikin suke, tun da ga kanka, ƙashi nawa ke ga kanka, ƙashi nawa gare ka wannan na lakka, vertebral bones, ƙashi nawa ke gare ka ga hannu, ƙashi a waza nawa gare ka, a wazu nawa gare ka, menene sunan ƙashin da yake tsakanin awazunka? Sannan ga kuma ƙashin kunkuru, sannan ga ƙafafuwa, cinyoyi, sannan ga ƙololon gwiwa, sannan ga ƙasusuwa na ƙafa, sannan na foot.
Na ƙwauri nika ne wa'yancan, wa'yanga kuma na foot, na ƙafa, su ma kansu. Sa'an nan ga gam ɗin da ake join ɗinsu da su daban-daban. Akwai gam ɗin da Allah ke amfani da shi wajen haɗa ƙashi da ƙashi. Akwai wanda yake amfani da shi wajen haɗa ƙashi da tsoka. Muna da ligaments, muna da mi tendons. Ligaments su ake sawa a haɗa ƙashi da ƙashi. Wannan ligament wani capsule ne wanda za a buɗe ciki, za ka ga abubuwan da suke ciki, don ɗai ya zamanto ka iya rayuwa yadda kake rayuwa yanzu. Sannan su waɗannan tendons ɗin, su kuma su suke ɗaukar tsoka su haɗa ta da ƙashi, domin tsoka ita take jan ƙashi. Idan na naɗa hannuna haka, ai akwai wata tsoka, akwai wani abu da ke yake nan, wata jijiya. Su wayannan jojin su ake kira tendons. To wannan ita ce take janyo hannuna sai ya naɗe haka. In ta bar aiki, hannuna sai ya sandare haka, bai miƙewa. Ana kiranta tendon palmaris longus. Sannan ƙasa hannuwa ga sunan daban-daban, tun daga ƙasa na palm nan har zuwa ƙasa na yatsu, su trapezius, su hamate da makamantansu. Sannan ka dawo nan ka ga ƙasan, sannan ga tsokoki kuma an lulluɓa. Tun daga wagga tsoka da kuke gani, in mutum na ɗauka ƙarfe haka ya yi gudan ƙato haka ko? Menene sunanta? Trapezius. Sannan wannan shi kuma wadda take ta ƙunda nan ana kiranta deltoid. Sannan wannan ta gaba wadda take zama ƙatan yayan mutum na ɗaukar ƙarfe, riɓi biyu ta. Can akwai pectoralis minor, sama akwai pectoralis major. Sannan akwai muna da su teres major, teres minor, muna da su lat, shine latissimus dorsi. Muna da ga sunan tsokoki, kana tafiya tsokoki ga sunan ko'ina cikin jikin mutum. Sannan ga kafaɗa ta allo wadda tana da ita nata hanyar da Allah ya haɗa ta ga jikin ɗan adam. Joint ɗinta babu ƙashi da ƙashi inda sun ka haɗu, da nama da nama ne suka haɗu. To Allah ya ce, afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat? Ba ku dubin al ibil, raƙumi, kaifa khuliqat, ya aka halicce shi, wa ila sama'i, da kuma sama, kaifa rufi'at, ya aka ɗaga ta, ya aka ɗaga sama. Muhammad bin Musa bin Shakir shi ya gano wannan. G is abin nan, F is equals to GM1 M2 all over R square, abinda ake kira Newton's law of universal gravitation. Shi ya gano, musulmi ya gano shi, sai suka ɗauke suka mika, suka liƙa ga Newton. Abinda ake kira gravity. Akwai lokacin da za ka ka tsallake wannan abin da ake kira gravity, kai ma ka yi tsaye sama, ga ka tsaye sama, ba ka yi wa ƙasa. Saboda me? Ka wuce gravity na earth, earth gravity. You pass earth gravity. Akwai duniyar da kuma in ka shige ta, ai sai ai ɓamɓararka, saboda gravity ta fi namu. Don haka za ka laƙe sai an yi ɓamɓararka, sai an bi kiren motar nan, sai an yi ɓamɓara. Batun ka yi tafiya bai taso ba ba jin za ka yi kamar an ɗauke ka sama an buge.
Akwai duniyar da babu gravity, kana tafiya ma saman iska. In ka sha ruwa ba su yi ƙasa, suna nan cikin bakinka, ka yi ka yi ka haɗe, ba su yi ƙasa. Sai Allah ya zaɓa muna wannan, wadda in ka tuma ka faɗo ƙasa, ko in ka sha ruwa su yi ƙasa, in ka ci tuwo ya yi ƙasa. Kuma ya ɗora ta daidai inda muka iya ɗaukar zafinta. Akwai duniyar da zafinta babu ƙarfen da ke iya jure zafinta. Ƙarfe ma da ya kusance ta ya riga ya koma narkakke. Muna iya zama can? Akwai duniyar da ita kuma ƙanƙara ce, ƙanƙara ce, babu zafi ko kaɗan. To sai Allah ya zaɓa muna duniyar mu, abinda ake kira fine tuning of the universe, of the earth, fine tuning of the earth. Ya zaɓa muna duniyar wadda ta yi daidai da ɗaukar rayukanmu, ya aje mu a bisa. Wa ilal jibali, kaga an komo geology kenan. Wa ilal ardi kaifa sudihat, kaga ga geology kuma ga geography ya shigo. Su don haka duk ilmomin ciki suka fito. Kawai mu musulmi mun ɗauke ne, mun yi sake, sun ɗauke, sun fassare, sun mai suwa nasu. Addinin mu kullum su ce na 'yan ta'adda ne. Ƙasashen mu kullum ba su bari mu ci gaba. Yau an turo muku Lakurawa, gobe an turo muku bandit, jibi an turo muku ISWAP, gata an turo muku Boko Haram, jita an turo muku ISIL, wata rana an turo muku ina. Aikin kenan, ba su bari hankalinku ya kwanta, ku nutsu, balle ku iya bincike ku gano abin da ke cikin littafin. Kuma wallahi sun san ƙur'ani gaskiya ne. Ina muku rantsuwa da Allah, sun san ƙur'ani gaskiya ne. Allah maɗaukakin sarki ce sanurihim ayatina.
سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق.
Allah maɗaukakin ya ce sanurihim ayatina, sinin harful istiqbali ce, cewa nan gaba za mu sanar da su, kuma harful istimrari ne, kuma za mu ci gaba da sanar da su ayatina, ayoyinmu.
أولم
Za mu ci gaba da sanar da su ayoyinmu fil afaqi, a cikin sarari. Aya afaq jam'u ufuq. A cikin sarari za su shiga can cikin sama, cikin wata, su ga ikon Allah. In su an harba Apollo kaza ya je zai ga ikon Allah ya dawo. Sai a tace, a ɓoye gaskiyar, a zo a fitan muna abin da ake so a bayyana ma duniya. Kullum haka ake yi. Amma gaskiyar da suka gano cikin wata, gaskiyar da suka gano cikin sama, wallahi tana da yawa. Illa dai tacewa ake, sai a ɓoye saura, sai a fitan muna abin da aka ga dama. Wa fi anfusihim, da kuma cikin jikunansu. Claude Bernard yana alfahari cewa ya gano cewa komai na cikin jikin ɗan adam daidaice yake, komai sai an daidaita shi. Akwai abu ya fi 1000 cikin jikinka, kowannen su sai an daidaita shi, kuma kowannen ka cikin kowane sakan so ya kai ya barkace, ana ƙoƙarin gyara shi. Don haka sha'anin mutum ɗaya ba ƙaramar fitina ba ce. Sannan cikin sel, kowane sel na ɗan adam akwai abin da ake son sai ya zama daidai, shi kuma so yake ya ragu ko ya ƙaru. Kuma sel da aga mutum ɗaya ya kai sel tiriliyan 300, sel tiriliyan, tiriliyan fa. Don haka akwai ma'aikata sama ga tiriliyan 300 cikin jikinka waɗanda suke daidaita komi ya tafi daidai don ka rayu.
Kuma Allah bai ce kaka ji daɗin duniya ba, akwai dokokin da kawai ya samu, amma kai fatali da su ko kace Allah bai iya ba, kai ka iya. Clark Barnard ya gano wannan, ya fidda wani classic statement nashi: "Keeping of internal environment is condition for life." To ya hidda wannan statement ya gama, la fixe du milieu est la condition la labor da French, domin da French ya yi shi. Ya gama duk abin da yake yi, yana bugun gaba, an ba shi hadda prize, ya samu kyaututtuka duk duniya ko ina, kyauta ɗaya ake ba shi. Ya kawo wani ci gaba na kimiyya wanda rashin lafiyoyi duka za su ƙare da yawa. Sai musulmi ya zo yana karatun Ƙur'ani, ya ce: "Sabbi hisma rabbikal a'la allazi khalaqa fasawwa." Wannan gurin ɗai duk sai ya gama da abin da duk Clark Barnard ya yi. Duk aikin Clark Barnard yana cikin allazi khalaqa fasawwa. Ku duba ku gani. Don haka iliminmu ne suka sace. To anan Allah ya ce ba shi ne musulunci ba, ko ba shi ne imani ba, kuma ba shi ne ɗa'a ba, an tuwallu wujuhakum, ya zan ku riƙa kullum safi sau biyar ku riƙa fuskantar da fuskokinku kibalal mashriqi, kuna masu fuskantar gabas, wal magharibi, da yamma. Mutanen Rashiya akwai masu dubin yamma cikinsu ko? Da same Rashiya ɗin akwai waɗanda suke dibin yamma maso kudu cikin Rasha. Cikin Rasha ɗin kuwa akwai waɗanda suke dubin yamma maso arewa. Ƙasa guda ce fa. Sannan cikin Saudi Arabia ma mutanen Madina ai ba yamma suke kallo ba, ba gaba suke kallo ba. An gane wannan? Wanda duk ya tafi masallaci Annabi ya duba ya gani, gabas yake dubi, ɗakin Ka'aba yake dubi, masallacin Ka'aba. Fa aina ma takunu fa wallu wujuhakum.
فأينما تكونوا فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما تعملون.
Allah ya ce fa haisu ma kuntum, duk inda kun ka kasance cikin duniya, fa wallu wujuhakum shatara, ko juyar da fuskokinku kuna masu fuskantar shi in za ku sallah. Wannan masallacin, wannan ɗakin, ku juyar da fuskokin ku kalle wannan haujin. Kuma tabbas Allah ya san da cewa waɗanda aka bai wa littafi, Yahudawa da Nasara, sun san cewa annahul haqq, cewa wannan gaskiya ce, ba su dai aiki da ita ne. Sun riga sun ce sam tun da manzon nan ba cikin Yahuda ya fito ba, to ba za su yi mai da'a ba, ko ba za su bari a yi mai da'a ba. Ba su da'a kuma ba su bari a yi. Shi yasa ka gani ɗan ƙauye na kwance cikin ƙauye, babu li babu la, tsakar dare kawai a zo ana ta harbe harbe ko wa ƙera bindigar. Yahudawa su sun ka ƙera ta, ya an kai ta shigo hannun shi wannan mutumin wanda yau idan ka ce ƙila wayar ka ta lalace ma ya gyara ma bai gyara ta. Ya an kai ta shigo hannu ne? Yahudawa su suka ɗauko, suka yo dako, suka haɗo da wane da wane da wane da wane da wane, tsakanin Kirista da Musulmi da Kirista da Musulmi, suka haɗo har aka kawo nan. Kuma aka faɗa muku su in sun zo su kama faɗa Allahu Akbar don a ce musulunci ne. To yin sallah ba shine musulunci kawai ba.
Allah ya ce walakinnal birra, sai dai imani, musulunci da kuma ɗa'a ta Allah, shine man amana billahi, wanda ya gaskata Allah. Tashin farko zuciyar shi ba ta da wani shakku game da Allah. Idan Allah ya yi magana, to bai jin wata shakka cikin zuciyar shi. Akwai wanda in Allah ya yi magana za ka ga ya tsaya yana da ta tunani ko? Akwai wanda ya ce Allah bai yi adalci ba, ya ce mace ta auri namiji ɗaya amma namiji ya auri mace huɗu, babu gender equality kenan. Kuma akwai musulmi wanda suke aiki under wannan wurin na gender equality. Eh, akwai gender equality, Allah ya yi mai equal, amma wajen total mark ba mamaki wajen maths mun tsere musu, wajen physics su tsere muna, wajen chemistry mu tsere musu, wajen biology su tsere muna. Tun da yanzu mu adda haƙƙin mai ta mai jihadi ko? Ummul mu'minin Aisha ta tambayi manzon Allah, tace menene jihadin mata? Yace haji. Ta ce ta yi aiki haji ta dawo ta yi jihadi, ita ta gama jihadinta. Yanzu gobe kiyama in an tashi tambayar jihadi ita ba a yi mata, kai za a wa. Kuma aka ce ka ɓoye ta cikin gida, ka je ka samo mata, ka kawo mata ta ci ta sha, iyakarta ta kwanta bisa gado ta ji daɗi. Kai za ka tura kura da azuminka ga baki cikin rana, kana turin kura, wani na turin baro, wani na kwasa sakawai, wani na kwasa kwata, ga wahalhalu nan da mazaje ka yi ko? Sai ka gaba ka hata sai a ce ba ayya, ai kwanon shinkafan nan jiya da ka bashi 2,500, yau da 700 ya koma. Kuma ita babu ruwan da suka kawo mata. An fahimci wannan? Kaga akwai inda sun tsere muna, amma dai ta wannan haujin da yake magana, Allah ya fifitar da mu a kansu. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Kuma wajen shugabancin gida, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, maza su a shugabanni ga mata. Namiji shi ke shugabancin gida. In sun tashi ƙasashensu ba president biyu suke ba, su yi president na maza da na mata ba. Dore a US sai a ce da Donald Trump shi a president ɗin maza, to a yi president ɗin mata, sai su yi ƙwara guda. Amma ga gida fa sai su ce babu shugaba, da kai da matarka kuke shugabancin gida. Shugaba kuma guda ne, ba a shugaba biyu. Duk aka yi shugaba biyu ba a zama lafiya. Wannan na cewa so nake a ɗauka a kai sama, wannan ya ce so nake a jisuwa. An fahimci wannan? Don haka kaga bai yiwa ko? Da gaske lokacin? To shi ke.
Da 21.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Ya Allah, ka biya muna dukkanin bukatocinmu, ka karɓi azumanmu da sallolinmu da sauran ibadodinmu, kuma ka biya muna dukkanin bukatunmu. Sannan ya Allah, ƙasanmu ka kawo mata zaman lafiya. Mutanen Sakkwato, mutanen Kebbi, mutanen Zamfara, mutanen Katsina, mutanen Niger, mutanen Kano ma da Kaduna, ya Allah ka ba su zaman lafiya. Ya Allah ka ba su zaman lafiya. Nan Sakkwato ma ina cewa gabashin Sakkwato, sai wani ya ce to ai su ba gabas suke ba, su 'yan abin nan ne, Lakurawa gare su, 'yan gudu ne, Lakurawa gare su da mutanen Tangaza, ga ko mutanen Binji da Silame, ai ba gabas suke ba ko?
Na Kebbe ce ai su ma can suna fama da nasu matsalolin. Na Shagari ya zo ya ce shi wa mai su gabas suke, suka ce da Allah a bar cewa gabashin Sokoto kawai, a ce Sokoto duk duka. Domin jihar Sokoto tana ci da wuta yanzu. Duka fa sun kewaye musu yi muna zobe. Kuma ga wasu sunan yanzu haka suna shigowa a hankali, suna infiltration na ciki. So suka yi suna ciki, na waje na waje. Ran da suka tashi gaba ɗaya za su yi mai kan uwa da wabi. Kuma suna turbuɗan makamai har cikin makabartun ne ko? To ran da sun ka tashi za a ga abin da ba a so. To muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki kada ka gwada musu wannan rana. Ya Allah, kai musu yadda kai ma Ashabul Fil, wa ja'alahum ka asfin ma'kul. Ya Allah, ka gwada mana baya ga Turji da Dogo Gide da Ado Aleru da duk wani wanda yake tasan muna da hankali. Ya Allah, ka zaunar da jihohinmu lafiya lau. Allah, ka ba mu wadata. Allah, kada ka koma barin musulmi a ko'ina yake ya kwana da yunwa. Allah, ka ba mu miliyoyi da biliyoyi na halal, mu yi aiki da su wajen aikin ɗaukaka addininka, su zama sanadiyar shiga aljannanmu da uwayenmu da ɗiyanmu da ‘yan uwanmu da matanmu da maƙwabtanmu da masoyanmu da dukkanin musulmi. Allah, ya Allah, ka tsare mu daga dukkanin shari. Ya Allah, ƙasashe yamma da ka biyan mu da shari, ya Allah, ka mai san musu abinsu. Ya Allah, ka mai san musu abinsu. Ya Allah, ka mai san musu abinsu. Ya Allah, mu ko ka lulluɓe mu da rahama, ka bungudo mu da rahama kamar ruwan teku, ka zubo muna arziki kamar kana zubo ruwa lokacin malka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وصلاة على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.